An ce ranar haihuwa ba a ɓoyen cibi. Yanzu ga ka, ga ita, ga kuma Alhaji Labaran. Ku bayyana mana irin abin da yake faruwa tsakaninku. Saboda ke mun tambaye ki, mun tambaye ki, ba ki gaya mana ba. To kin ce sai ya zo, to gashi ya zo, kai ka gaya mana abin da yake faruwa tsakaninku.
Baba, ka yi haƙuri. A gaskiya ba zan iya gaya maka.
Kaga, ka sa idonka a namu. Nan mun zauna ne saboda maslaha game da aurenku.
Gaskiya.
Ki faɗa mana ke to menene tsakaninku da shi. Kullum a dinga samun matsala, amma har yanzu kun ƙi mana bayanin me yake faruwa?
Ni gaskiya ba zan iya faɗa abin da yake faruwa ba, saboda ina jin kunya, sai dai shi ya faɗa.
A, a, a. Kada ku daina mana hankali mana. Kuma da mutanen banza mana. Ya za a tambayi wannan ya ce a kaza kaza, a tambayi wannan shi ma ya ce kaza. To tun da yake abin haka ne, Alayhi Labaran, yanzu abin da ya fi ga mahaifiyarta sai ya zama tun fita sai ta yi wa mahaifiyarta bayani. Hatta da shi yaron.
To ka kira ta.
Eh. Larai! Laraba!
Na?
Abin da ya sa ne kiranki a kan lamarin yaran nan ne. Idan mun tambayi wannan sai ya ce wai a tambayi wannan. In an tambayi wannan sai wannan ma ta ce a tambaye shi. Saboda haka za mu ba ku dama, zan ba ki dama. Za mu fita da ni da amini na Alhaji Labaran da kuma yaron. Za mu baki tare da yarinyar don ya zamanto cewar ku ji abin, ki ji abin da yake faruwa tsakanin ko kuma in bar ku gaba ɗayan su su zauna don su Eh, Alhaji Labaran, mu ba su waje.
To shi ke. Bismillah. To ke saboda Allah me ke haɗa ku ne haka? Me ke damun ki? Ko in ce me ke damun ku ku duka haka?
Wallahi mama, laifinsa ne amma bari na faɗa miki a gobe.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To bari su iyayen naku su shigo. Sa ji halin da kuke ciki.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, an dace sun yi bayani?
Ta yi bayani, ta gaya.
To, Alhaji Labaran.
Me faru? Kai? Ke? Ba ku san me ai ba wannan abun ba ne kaɗai addinin musulunci ya tanada game da aure. Ba wannan abun ne kaɗai in ana yi ake raya sunnar Manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba shi kaɗai ba ne. Aure yana da hukunce-hukunce kala-kala kala-kala. Kuna ji na? To bari in faɗa maka wata magana. A gyara. Kana ji na? Ba wannan abin ne kaɗai hukuncin aure ba. Idan ka ce za ka riƙe wannan abin kaɗai wai ka zata shi ne aure, aure yana da hukunce-hukunce daban-daban. Saboda haka kakka riƙe wannan abin ka ce wai shi ne kaɗai daga kayi shi kayi aure, ka cika sharuɗan aure. A'a, aure yana da sharuɗa da yawa. Saboda haka kar mu ƙara jin wannan magana. Kar mu ƙara ji kuma kar mu ƙara gani. Aure ba. Lalle ba ka da hankali, ko kuma in ce ba ku da hankali. To ka gyara. Kar ka ce iya wannan abin ka biya buƙatar ka shi da sharuɗan aure. Aure yana da hukunce hukunce.